Shi ya sa ba zan iya dawowa ba sai ta ji sauƙi. Cike da damuwa Asmi ta ce, "Subhanallahi, ai ba mu sani ba da mun zo. Allah ya ba ta lafiya. Insha Allah gobe za ki gan mu. Ga Zara." Bayan Zara ta amshi wayar, ita ma cike da damuwa ta ce, "Allah ya ba ta lafiya. Gobe ga mu nan insha Allah." Washe gari ƙarfe 12 suka isa Kaduna. Bayan sun kira ta suka faɗa mata inda suke. Direba ta turo ya ɗauke su har gidansu. Ko da suka iso, sosai suka yi mamakin girma da kyau da faɗi irin na gidansu Cucu. Mamaki duk ya gama cika su. Daman Cucu cikin wannan daular take? Amma ba ka taɓa cewa suna da kuɗi yanda ba ta da girman kai da isa da nuna ita ko wace ce? Ni kam na ce, Zara, ai daman isa ta wanda bai isa ba ce, wanda ya isa kuma baya yi. Bayan fitowarsu daga motar, suka ga fitowar Cucu da gudu ta rugo, tare da rungume su ɗaya bayan ɗaya. Ta ce, "Ashe da gaske za ku zo? Kai amma na yi farin cikin zuwanku. Wallahi, sannunku da zuwa. Yau dai Ammi za ta ga takwararta, ku zo mu ƙarasa ciki." Ta faɗa tana kama hannunsu, farin ciki duk ya ruɗar da ita. Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ni ma har na ƙagara na ga amminmu." Har suka ƙarasa ƙatoton falon gidan. Cucu na musu iya yin irin farin cikin ganinsu da ta yi. Bayan sun zauna ta miƙe ta ce, "Bari na je ciki na faɗa mata kun iso." Ba a yi minti 5 ba, sai gashi sun fito su biyu. Cucu ta kamo hannun Ammi. Sosai gaban Zara ya faɗi, ganin matar da ke fitowa tare da Cucu. Sak ta ga matar kamar ta ɗaya da ya Musti, kamar yadda yake ce mata, ba bambanci, kamar an tsaga kara an karya. Lallai Allah ya yi kama a nan, ta faɗa cikin ranta. Cikin fara'a Ammi ta yi welcoming ɗinsu. Bayan ta zauna, har ƙasa suka duka suka ce, "Ina yini Ammi, ya jiki?" "Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Ya hanya, kun shawo tafiya ko? Sannunku." Murmushi suka yi. Cucu ta shigo tare da mai aikin gidan. Kuloli ne a hannunsu da kayan maƙulashe. Da ka kalle ta za ka ga tana cikin farin ciki. Zaunawa ta yi gefen Zara tana kama hannunta ta ce, "Ammi, kin ga takwarar taki fa." Cikin fara'a Ammi ta ce, "Ah, masha Allah. Ba shakka, takwara, taho kusa da ni." Ba musu Zara ta je gefen Ammi ta zauna. Kallo ɗaya Ammi ta yi wa Zara, ta ji yarinyar ta shiga ranta. Duba da irin natsuwarta ga hankali, uwa uba tarbiyya sosai. Sosai Ammi ta kwaɗaitu da haɗa zuri'a da Zara. Ta ji ina ma tana da wani ɗan namiji da ta haɗa ta da shi. Sosai Ammi ta dinga nan nan da su Zara. An cika musu gaba da abubuwa wanda suka rasa ma yanda za su yi da su. Sosai Cucu da Ammi suka karrama su a gidan, kamar wasu sarakai. Sai wajen la'asar suka yi musu bankwana. Ammi ta ce, "Har tafiya yarana? Ai na zata kwana za ku yi mana." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ai za mu dawo Ammi. Allah ya ƙara sauƙi." "Amin 'yan kirki. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Na gode sosai wallahi." Murmushi suka yi, su kansu har mamakin irin godiyar da Ammi take musu. Suna nan tsaye Cucu ta fito da ƙatuwar leda a hannunta, har rinjayar da take yi. Hijab a jikinta, tana kwaɓa fuska ta ce, "Mu je to Momsi, amma wallahi ni na fi son ku kwanar mana fa." Hararar wasa Zara ta yi mata ta ce, "Ba na faɗa miki za mu dawo ba?" Ba don Cucu ta so ba ta ce, "Mu je to direba ya kai ku." 20,000 Ammi ta zago a jikka tare da miƙa wa Asmi ta ce, "Ga shi nan kun yi transport." Girgiza kai suka yi, suka ce, "Allah Ammi ki bari." Bayan da Ammi ba ta yi da su ba, su amsa. Sai Cucu ta amsar musu da niyyar idan sun fita ta ba su. Suna fita Cucu ta hau ƙwala wa direba kira ya kai nawa, amma ba ta gan shi ba. Kallon mai ba wa flowers ruwa ta yi ta ce, "Wai ina Sani ya shiga ne?" Cikin girmamawa ya ce, "Ranki ya daɗe ya fita. Ba jimawa, gidan marayu mai gida ya aike sa." "Ok, yayan bai dawo ba kenan?" "Eh, ya faɗa." Kallonsa Asmi.
Cucu ta yi ta ce, "Don Allah ku jira yayana ya dawo ku gaisa." Gwalo idanu Zara ta yi ta ce, "Ki duba time fa Cucu. Ƙarfe 5 saura, kin san hanyar nan ta yi dare ba kyau. Ki bari sai wani time ɗin kawai." Cikin shagwaɓa Cucu ta ce, "Amma ban so ba ku gaisa da yayana ba wallahi." To ku bari direba ya dawo, yanzu sai ya mayar da ku har Zaria. Asmi ta kalle ta ta ce, "Ki bari Cucu kawai. Mun gode, mun koma a motar haya. Wallahi kar dare ya yi mana." To ku bari na ɗauko mota mana na kai ku garej ɗin. Kun ga kun rage tafiya ko? Dariya Zara ta yi ta ce, "Ai ba zan hau tuƙin ki ba wallahi." Ita ma dariyar Asmi ta yi ta ce, "Cap, ba fa zan hau ba, wallahi ni ma in kin ganni lahira kaina aka yi. Kawai, kina wannan rawan kan ki kifar da mu." Dariyar da bata shirya ba Cucu ta yi ta ce, "Wallahi na iya, shekara nawa ina driving. Ku dai kawai tunda kun kawo ƙabli da ba'adi, mu je na raka ku." A tare suka fito su uku, suna tafe suna hira. Sosai suka yi nisa, amma ba su samu abin hawa ba. Daman kuma haka yanayin unguwar yake. Samun abin hawa akwai wahala, musamman magariba ta yi. Kallon Cucu take, hucin gajiya Zara ta yi ta ce, "Ki koma Cucu, mun gode, wallahi kin ga mu biyu ne, ke kuma ke kaɗai ce. Ji fa tafiyar da kika yi, za mu samu abin hawa fa." Tana haki, Cucu ta ce, "Kuma haka ne, amma na fi son na ga kun samu abin hawan tukunna." Murmushi Zara ta yi mata ta ce, "Kar ki damu diya, za mu samu." Ledar hannunta Cucu ta saka kuɗin a ciki don kar su gani, tare da dungurawa Asmi ta ce, "Hajjaju, amshi, ke za ki yi dakon kayan nan. Don wallahi momsina ba za ta wahala ba." Hararta Asmi ta yi ta ce, "Sannu mai momsi. Kin ja ma ba zan ɗauka ba, sai dai momsin taki ta ɗauka." Maraicewa Cucu ta yi ta ce, "Sorry bestie, wasa nake maki." Sai da suka yi hug ɗin juna, tukunna Cucu ta juya tana musu godiya. Su ma suka kama hanya. Inda idan Zara ta gaji, Asmi ta anshi ledar, don akwai nauyi. Kayan sai da suka ɗaga suka ga atamfofi ne da shaddoji, sai kayan cosmetics. Jinjina kai Asmi ta yi ta ce, "Gaskiya Ammin nan na da kirki wallahi. Ba su da girman kai sam na masu kuɗi." Ita dai Zara murmushi kawai ta yi. Sosai suka tsorata, har bayan magariba ba su samu abin hawa ba. Ga tafiyar da suka sha, don ko gidan su Cucun ba sa hangowa. Zara sai haki take ta ce, "Wallahi na gaji ne kam. Daurewa za mu yi, mu yi ta tafiya, ko Allah ya sa a dace." Haka suka dinga tafiya ba alamun abin hawa. Sai manyan motoci jefi-jefi da ke gittawa titin. Suna tafe suka ga wata mota dalleliya. Har ta yi gaba, sai kuma suka ga ta dawo gabansu ta tsaya. Gefensu, inda suke sauri-sauri gudu-gudu. Domin a tsorace suke. "Mami," ta tsinkayi muryarsa, sai da ta yi shock a wajen. Jin muryar da bata yi tsammani ba ko a mafarki. Cikin dauriya da ƙarfin hali ta juyo. Idanunsu ne ya sarƙe cikin na juna, ta cikin gilas ɗin da aka zage yake kallonta. Saurin barin kallon shi ta yi, saboda gabanta da ke faɗuwa. Gashi ta kasa gaba ta kasa baya. Asmi ma kallonsu ta tsaya yi. Tana son ta tuno inda ta san fuskar. Cikin sauri ta tuno, tabbas shi ne Mustapha mijin Zara na auren wata 9. Jabir ne ya fito da fara'arsa ya ce, "Manya ne a gari yau kenan. Me kuka zo yi Asmi?" Ba tare da ta kalle sa ba, don tun sanda suka yi cece-kuce ɗin nan a waya ta yi block ɗinsa ta ce, "Wani gida ne muka je nan ciki." "Ina za ku yanzu?" "Zaria," ta faɗa. "Ok, ku shigo mu tafi. Na ga magariba ta wuce. Sannan samun abin hawa a unguwar nan abu ne mai wahala." Cikin sauri Zara ta ce, "A'a, za mu koma da kanmu. Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri ku shigo mu mai da ku ko garej ne." Ya faɗa da sigar zolaya. Tana kau da kai Zara ta ce, "Mun gode, amma za mu koma da kanmu." Zungurar ta Asmi ta yi, tare da hararar ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Ke wai ba ki da hankali ne? Duk wuyar da muka sha, mun samu sauƙi za ki wani ce a'a? To wallahi sai dai na tafi na bar ki a nan. Amma na gaji."
Hararta Zara ta yi. MD ne da ya gaji da tsayuwa ya ce, "Wai tsayuwar me kake malam, ka tsaida mu. In ba su son a taimake su ka rabu da su ma. Haka tsaida mutane a titi?" Ɗagowa Zara ta yi ta kalle shi, daidai shi ma ita ɗin yake kallo. Cike da takaici jin haushi ta harare sa tare da murguɗa baki ta ja tsaki, tare da yin gaba abinta ta ce, "Ke kuma da baki da zuciya sai ki shiga a wulaƙanta ki." Sosai Asmi ta yi mamakin Zara. Bayan wuyar da suka sha, sannan ma ina ta sani a Kaduna. Ga duhu ya fara, za a taimake su shi ne za ta ƙiya? Jabir ne ya ce, "Rabu da ita ki shigo mu je." Girgiza kai ta yi ta ce, "Kawai ku je, ba zan tafi na bar ta ba." MD ne daga mota ya sauko ya ce, "Ki shiga ku je." Da mamaki Jabir ya ce, "Kai kuma fa?" Hararar da ya yi masa ne ya kusa sanya shi dariya. Ita ma Asmin sai da ta kusa dariyar. Shiga ta yi ita da Jabir, inda suka tada mota suka bar wajen. Shi kuma ya bi ta. Da har ta fara nisa ya ce, "Mami." Banza ta yi masa, tana jin haushin dusgatan da ya yi. "Mami," ya ƙara maimaitawa, ba ta waiwayo ba. Haka bai sa ran amsa ba. Cikin sauri ya bi bayanta, taku 2 zuwa 5 ya cin mata, tare da shan gabanta. Wani irin kallo ta yi masa sai kuma ta kau da kai tana turo baki. Ta ce, "Ka bani hanya zan wuce." Tsaki ya ja tare da cewa, "Ke wace iri ce? Wai ina za ki da magaribar nan? An gaya miki ke Zaria ce da za ki tafi ke ɗaya da daddare a ƙasa? Ke uwar 'yan zuciya?" Turo baki ta yi tare da cewa, "To ina ruwanka in ma me zai same ni?" Bata ƙarasa faɗa ba sakamakon murɗe mata baki da ya yi. Cike da mugunta sai da ta saki ƙara. Kafin ya saki ya ce, "Ni sa'anki ne da kika raina ni? Kowace magana kike faɗa min ko? Don kin ga ina ɗan sake miki fuska. An gaya miki kowacce magana ake faɗa min? Stupid kawai." Durƙushewa a wajen Zara ta yi, bata san lokacin da wani kuka ya zo mata ba. Don sosai ta ji zafin murɗe mata bakin da ya yi. Sosai kukan nata ya ba wa MD haushi. Ya rasa wace irin yarinya ce wannan. Ganin tana shirin miƙewa ta bar wajen ya sanya shi saurin riƙo hannunta. Ƙoƙarin fisgewa ta fara, ya riƙe gam. Ganin tana ɓata mishi lokaci ya sanya shi rungumo ta gam a ƙirjin shi. Tare suka sauke nannauyar ajiyar zuciya. Zara ko shiru ta yi, sai lafewa da ta yi tana shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren shi mai sanyaya zuciya. Wayar shi ya lalubo tare da dannawa wata namba kira. Ringin biyu aka ɗaga wayar. Ya yi wa wanda ya kira bayanin inda yake. Ba a yi minti 5 ba sai ga lafceciyar mota fake a wajen. An fito an buɗe masa back seat. Tare ya shiga da ita, duk da turjewar da ta fara. Suna shiga direba ya yi wa motar key suka bar wajen. Haɗa kanta da gwiwa ta yi ta fara kuka na babu gaira babu dalili. Tsaki ya ja a ran shi ya ce, "Su dai mata matsala ce wallahi. Ita wannan matsalar tata ma ta fi ta kowa." Jin kukan ya fara damun shi ya sanya shi saurin janyo ta jikin shi, tare da matse ta tsam kamar zai maida ita ciki. Gidan shi da ke nan GRA ya umarta direba ya kai su. Bayan sun isa, har lokacin Zara shishsheƙa take yi ta kuka. Tana jin an tsaida motar ya sanya ta saurin ɗagowa. Kallon wajen ta yi daga mota, kafin ta kalli MD da aka buɗe masa yake shirin fita. Saurin riƙo hannun shi ta yi ta ce, "Ina ne ka kawo ni nan kuma?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sayar da ke na zo yi." Duk da Zara ta san wasa yake mata, bai hana ta tsorata ba. Cewa ta yi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka maida ni makaranta. Dare na yi." Banza ya yi mata, ganin ya fita ya sanya ta saurin fita ita ma. Ta bi shi a baya, tana ƙarewa katafaren gidan kallo. "Aljannar duniya kenan," ta faɗa cikin ranta. Bin shi ta dinga yi cikin sauri duk inda ya nufa. Domin ta ji akwai karnuka a gidan, kuma ita dama ba abin da ta tsana sama da kare. Ganin ya yi mata nisa, ga haushin karen da ke tunkarowa, ya sanya ta saurin rugawa a guje. Ai ko nan karen ya biyo ta, don ta yi gudu. Ɗaukarsa ba ta da gaskiya.
Ihu Zara ta fasa tare da rugawa, ta je ta ƙanƙame MD tsam, ta fashe da kuka tana yarfa hannu. Ta gama rikicewa, daidai lokacin da karen ya iso inda suke, yana haushi. Murmushi MD ya yi ya ce, "Matsoraciya." A ransa. Wai kare ne ya firgita ta. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ya Musti, ka taimaka min kar karen nan ya cije ni. Wallahi tsoronsa nake, please mu bar gidan nan don Allah." Ta faɗa tana ƙara ƙanƙame sa. Shafa bayanta ya yi cikin sigar lallashi ba tare da ya ce mata uffam ba. Shafa kan karen ya yi tare da ce masa ya bar wajen. Lokaci guda karen ya bar wajen. Ajiyar zuciya Zara ta sauke. Don Allah kaɗai ya san irin yadda zuciyarta ke bugawa saboda tsoro. "Matsoraciya, sai ki sake ni tunda na kori karen. Kuma daga yau kika ƙara yi min musu ko na faɗi magana kika maida, ga abin da zan haɗa ki. Ina da ire-irensu sun fi 10." Cike da kunya ta zame jikinta daga nashi. Turo baki ta yi, jin abin da ya ce. Ware idanu ya yi tare da nuna kanshi da yatsa ya ce, "Ni kike wa?" Cikin shagwaɓarta da ta zame mata jiki duk sanda ta zo mata ta ce, "Ni fa ba da kai nake ba." Ta ƙarasa faɗa, hawaye na sauka daga idanunta. "Haɗiye kukan," ya faɗa yana kama hannunta. Kamar an ɗauke nefa, haka ta haɗiye kukan. Shi kanshi har dariya ta so bashi, ya fisge. Har suka isa katafaren falon, gaban Zara na faɗuwa. Sai da ta kusa ƙauyanci cin karo da haɗaɗɗun kayan ɗakin da suke shaƙe a falon, komai na waje ne. To masu sauraro.